Ina ba wa 'yan uwana masu amfani da kafafen sada zumunta shawara akan idan mutum ya yi ba daidai ba, za ka iya bin shi private kai mai magana don ya gyara. Ba sai ya yi wani abu wanda bai yi daidai da ra'ayin mutum ba ka zo comment kai mai kamar bad comment ake cewa. To wannan dai shine shawara da zan bayar.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Sunana Aliyu Awwal Ɗanzaki.
Wane ne Aliyu Ɗanzaki?
An haife ni a unguwar Dukawiya, ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano. Babana ɗan Kano Municipal ne, Ceduwat Darma Kwatas. Babata ma 'yar Kano Municipal ce, Ceduwat a unguwar Darma.
Na'am, to ya aka fara gwagwarmayar rayuwa?
To, na faro gwagwarmaya tun daga dai primary school zuwa secondary school, kuma na fara jami'a Bayero University Kano, inda na karanci BSc Electronics. Daga nan kuma yanzu muka shigo cikin yanayi na siyasa. To a nan dai muke.
Ya aka yi ka soma amfani da kafafai na sada zumunta?
To, kamar yadda ka sani, duniya ta zama digital. Na fara amfani da Facebook tun 2014. A nan na fara wallafa ɗan labarai na barkwanci da sauransu kafin kuma in zo in fara wallafa abubuwan da suka danganci siyasa.
Me da me kake wallafa a fage na siyasa?
To, a fage na siyasa dai, tunda duk abin da zan wallafa yana da alaƙa da masu gidana na siyasa. To duk abin da nake wallafawa a shafina na Facebook abu ne wanda ya danganci siyasan masu gidana. Da farko dai a da ina wallafa abubuwan da suka shafi jam'iyyar PDP lokacin ina SA Media na Zonal Woman Leader Hajiya Zainab Audu Bako. Bayan nan mun yi aiki da ita sosai a jam'iyyar PDP, na koma jam'iyyar NNPP inda muke tare da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, wato Barista Muhyi Magaji Rimin Gado. Nan ma kuma ni ne mai bashi, mai taimaka masa akan yaɗa saƙonni na zumunta.
Wani ƙalubale ka fuskanta a rayuwar amfani da kafafen sada zumunta?
To, ƙalubale ba zai wuci yadda wasu za su dinga attacking ɗinka kamar na zagi. Wani za ka ga ka wallafa abu wanda bai kawai ra'ayin shi ne bai yi daidai ba. Za ka ga kamar misali kana da followers wajen mutum 10,000, amma za ka iya wallafa abu amma ka ga mutum kamar 50 sun yi liking. Wani ma baka san yana friends ɗinka ba, sai lokacin da ka rubuta abin da bai daidai da ra'ayin shi ba sai ya zo yana challenging ɗinka. To wannan shine dai ƙalubale da nake fuskanta a koda yaushe a kafafen yaɗa zumunta.
Waɗanne nasarori za ka iya ƙirga ka cimma ta sanadin amfani da kafar Facebook?
Gaskiya nasarori ba zan iya ƙirga adadinsu ba, domin ya taimaka min sosai da sosai. Kamar a harkar business ɗina, ina business ɗin hoto, ya taimaka min sosai don da waɗanda a kafar yaɗa zumunta za ka haɗu da su su baka contract na dubu ɗaruruwa, kaga wannan ya taimaka min. Da waɗanda kuma a siyasance za ku haɗu da su, wani baka taɓa ganin shi a zahiri ba, zai da abin da ake kira connection, kuma duniyan nan connection ya fi komai. Wani kana zaune a gida zai haɗa ka ya ce wannan mai gidansa ne, kana da amfani. In ya haɗa kan nan maybe sai ka fi ma wanda ya haɗa ka amfanuwa da shi wannan mai gidan nashi.
Wace shawara za ka ba wa matasa masu amfani da kafafen sada zumunta?
Shawarar da zan ba su shine, kamar yadda na ce na fuskanci ƙalubale, zan fara ba wa masu irin wannan halayya shawara, don ba zai yiwu ka zo baka bin mutum a shafukan shi ko baka engaging mutum a cikin posting ɗin shi, Sannan sai ka zo sai ya yi abin da bai dace ba ko bai yi daidai da ra'ayinka ba, sannan ka zo kana attacking ɗin mutum. Ina ba wa 'yan uwana masu amfani da kafafen sada zumunta shawara akan idan mutum ya yi ba daidai ba, za ka iya bin shi private kai mai magana don ya gyara. Ba sai ya yi wani abu wanda bai yi daidai da ra'ayin mutum ba ka zo comment kai mai kamar bad comment ake cewa. To wannan dai shine shawara da zan bayar.
Ya batun iyali?
To, har yanzu dai gaskiya single ne ni.
Amma akwai tsayayya?
Eh to, gaskiya ba tsayayya, sai dai kawai waɗanda dai ake ɗan yi wa magana.
Ina akwai waɗanda kake ɗan zantawa da su sama-sama haka?
Eh, da akwai waɗanda ake zantawa da su kuma muna ɗan buga-buga, duk sanda Allah ya kawo abin yi sai mu nemi tsayayyar a cikinsu.
Amma a Facebook da wace ce taku tafi zuwa ɗaya?
Gaskiya ni in dai mace ce kowa nawa ne kawai. Dai za a yi zumunci, a yi wasa da dariya, ba ni da wadda zan ce wai ita kaɗai ce tawa.
Kenan yanzu dai ƙofa a buɗe take, in wata ga ta cancanta ta tsaya kawai ta fito.
A'a, ƙofa ta a rufe take. Ina da guda biyu wanda a cikinsu zan Zan tantance.
tantance.
To kuma daga su na tabbata dai a cikinsu zan ɗauka, daga su bana buƙata.
Yanzu su biyun ɗaya ta san da ɗaya ko kuma kowacce zaman kanta ne?
A'a, kowacce ta san da ɗaya. Kullum ina cewa su yi addu'a, duk wadda dai Allah ya bawa a cikinsu to shikenan.